ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار لازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزياد أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau zamanmu muna zama na 237. Mun tsaya ranar mun yi bayani akan, muna magana ne dai akan abin da ya shafi salati. Muna magana abin da ya shafi salati. Salatin kuma wato ya ƙututul haƙa'iq, ya ƙututul haƙa'iq. Muna magana akan wannan. Mun yi magana akan ama'in, wato Allahumma adim silatu salawatika wa salamu taslimika ala wal ta'yinati al-mufadatu min al-ama'i rabbani, wanda Ibn al-Arabi ya magana. Can mun yi magana akan shu'uni, mun yi magana akan nasba, mun yi magana akan buruzi, mun yi magana duk muna tafiya akan wannan mawazin mizanin wanda kowane lahaja ana lahaja ce yadda ta fito daga hadarin sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam wa alam shuhudi. Wato yanzu za mu ci gaba da bi sababi wujudiha sai min infiradi ahadiyatika, kadaituwan min infiradi kadaituwan ahadiyatika, ɗayantakanka. Ma'anahu kaga musamman karatu ne, jiya na dawo daga tafiya ne, na yi bacci da wuri. Ma'anahu ai tajidu min tilka surati, za ka gamu min tilka surati min infiradi ahadiyatika, daga kadaitakan ɗayan tuwanka, ba da zuhuri surati, bayan bayyanan surori, wa ainun ma yajidu, asalin abin da za a samu fi hazi surati a wannan suran, ko shuhudu zatihi, shine gani na zati al-mutlaqat sazijati, wanda take zati ne amma mutlaqa, sannan kuma asazija wanda ta shiga juna, ta shiga cikin juna. Ya shaɗu a fi hazi surati, a wannan suran ana kallanta da wannan suran. Wa suratu, ita kuma wannan suran laha nata kalmir'atu, kai kalmir'ati, kai ka ce madubi ne ta tara a fiha wanda ake ganin juna ciki. Baina subhanahu wataala, Ubangiji ya tsarkaka ya ɗaukaka, ya rafi tilka surati, yana kallo, yura ana kallo sa fi tilka surati, a wannan suran, ainihin zatil muqaddasa, wato wannan hadaratu sazijin zatu al konce Suran da infiradin na ahadiyan na kaɗaitakan ita take fita cikin sura, wannan suran kuma ita take fita cikin shuhudi na zatil mutlaqatis sazija. Ita kuma wannan mutlaqatis sazija ita ce sura wanda take fita kamar madubi, wanda yura fi tilka surati, ana kallon wannan a wannan suran ainihin zati al-muqaddasa, shine ainihin zatinsa al-muqaddasa. Ma'anar abin, alam tara ila rabbika kaifa madda zill, kaifa madda zilli. Alam tara ila rabbika ya Rasulallahi, baka gani ba ne, ila rabbika kaifa madda zill, yaya ino ta miƙu. Madda zill, abin da ake nufi a nan, yura fi tilka surati ainihin zati al-muqaddasa, sura sai ta yi kama da irin sura na ainihin zatil muqaddasa, da tsarkakar da komi da komi, sai ya zamo duk inda Allah yake nan annabi Muhammad yana gurin. Kaga zillu kenan. Alam tara ila rabbika, baka gani ba ne ya rasulullahi, ila rabbika kaifa madda zill, yaya kaga miƙuwan madadin inuwar da Ubangiji yana da inuwa, to mazala shi ne inuwarsa. Duk abubuwan da za dawo, to za a dawo wajen mazala ne, shi ne yardadde a kan abin. An gane? Wahila muradu shi ne ake nufi bi infiradil ahadiyya, kaɗaituwan ɗayantaka. Fa'inal ahadiyatu, domin kaɗaitaka ainihin zati ainan bi ainin, ainihin zati. Kaga Allahu huwal awwalu, haka ne, la sani lahu. Wa maqamu wujudi, wujudu kaunu, samuwan kaunu shine awwalu. Allah shine samuwa ko? Allah shine al'awwalu. Sannan a kujeran samuwan hadaran manzo Allah shine a awwalu. An fahimta? Wannan kujera ne na mir'a. Alam tara ila rabbika kaifa madda zil, kujera ne na mir'a. Wannan infiradil ahadiyya din, kadaituwa ɗayantaka na zatin Allah, to babu wani kamar a ce manzo Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. To manzo Allah shi kuma kujeransa laisa kamislihi shay'un ne shi ba. Kaga in mutum ya gane zai ga infiradi da ahadiya. Akwai wanda ya kama da manzala? Babu. Laisa kamislihi. Haka ne? To wannan shi ake salatin yadda yake fitowa kenan. Ya. Wahiyar murad bi infirad al-ahdiyati, shine abun nufi da kadai takan ahadiyya. Fa innal ahadiyatu, domin ahadiyya ainin zati ainan bi ainin, ainin zati ne ainan bi ainin, wala tuzidu alaiha, ba za a ƙara a kanta ba, illa anna fiha nisbatul ahadiyati, sai dai akwai nisba na ahadiyya likaunin zati sazija, saboda kasancewar zati asazijatun Ariyatu anin nasabi, ta wofanta gabarin nasaba. Wal ahadiyatu nisbatun minan nasbi, ita kuma ahadiya nisba ce daga cikin nasba. Inta abin da Shehu ya ci kenan. Wato idan mutum ya gane Allahu al-awwalu, sai Allah ya ba wa manzan Allah sunansa al-awwalu, sai ya ba wa manzan Allah awwalu, Muhammad al-awwalu. Allahu awwalu akhiru, sai ya ba wa manzan Allah sunansa akhiru. Allahu zahiru, sai ya ba manzala sunansa zahiru. Allahu al-badinu, sai ya ba manzala sunansa badinu. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal badinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Duk sai Allah ya tara siffofin gaba gida wa sayyidul haqi sai na rasulullahi. Qawlu qabla nashri ashbahiya, kafin a sa masa in ce nama, qabla nashri ashbahiya, kafin a sa masa alaman nama, wato halittarsa ta bayyana. Ilam anna ma'anan nashrul ashbahi huna, ma'anan nasharanta ashbah a nan hiya zawatul wujudi, shine zatoti wanda ya ta'alliki dawa, domin mazala shine awwalu. Zawatul wujudi, zatoti na wujudu, min al-azal, tun daga azal, ila al-abad, zuwa ga abad, haka abin yake. Kullama waqa min zawatul wujudi, duk wani zati na wujudu da ya kasance, huwa nashun, ya fito ne an tilka surati, daga wannan suran na manzala, saboda shi ne awwalu la sani lahu. Wani haza ƙila, saboda haka malamai suka ce innahu Abul awwali, manzala shine baban farko. Innahu Abul awwali, manzala shine baban farko. Shine can zaka ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake bansa da matsayin baba. Naka ga kuma nassin Qur'ani Allah ne ya faɗa haka. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatun. Mumini, duk wani mumini da wanda ya zo da wanda zai zo kafin zuwan manzala, in mumini ne to matan manzala baba ne a wajensu, a wajen kowa. Kaya manzala sallallahu alaihi wasallama baban kowa da kowa ne, ma damu mumin ne. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, saboda zirin da Allah ya yi wa manzala sallallahu alaihi wasallama, zirin min awwalin min azal ila abad ne, ba an yi mazuri ba ne daga zamanin da ya bayyana zuwa tashin kyama, ba wannan ba ne. Zirin da aka masa min azal ilal abad, zirin kuma min azal ilal abad, kaga abin da zai nuna maka kafin annabawa duk wanda ya rasu gabaki ɗaya kowa ya koma ga Allah, to an nuna masa annabi Muhammad a gidan aljanna. Kowaye ya rasu sai da aka masa interview, ka san wannan annabin? Ba ranar da annabi ya zo duniya ba ne aka fara. A wannan jarabawa ce tun daga ranar, tun daga farkon azal. Me ka sani game da wannan annabin?
Annabi Muhammad ake nuna musu, ba Annabi Ibrahim ba, ba Annabi Musa a kujeransa ba, ba Annabi Isa a kujeransa ba, ba Annabi Nuhu a kujeransa ba, ba Annabi Adamu a kujeransa ba. Annabi Muhammad ake nuna masa, saboda annabi ne ake son a gane. Ka san wannan annabin kafin bayyanan Annabi Muhammadu. Yana alamul gaibi kafin ya zama mashhadi, kafin ya zama ya yi buruzi a halin tajalliyat. To kaga ashe a nan duk tambayin da za a yi za ka gane innahu Abul awwali, manzala shine baban farko. Likaunil ashiya'i kullaha tanasalat min haqiqati al-muhammadiyya, saboda duk wani abu ko wani abu kullaha dukkanta tanasalat ta samu sila ne, ta fito da nasba min haqiqati al-muhammadiyya, daga haƙiƙan manzala Muhammadu. Fahuwa li jami'aha, sai ya zamo jami'al khalqi gaba ɗaya kal asalin shajarati, sai ya zamo kamar bishiya ce. Shajaran sai zamo kamar bishiya ce, ita ce durratul bayda da muke magana. A durratul bayda nan asalin komi yana ta'alliki da wannan bishiyar ne. Wa zawatul wujudi, zatoti na wujudu gaba ɗaya, kullaha dukan kullaha sai suka kala gasa da shajarati, kaman me reshe ne na bishiyar. To wannan reshen bishiyar, ku ji sosai, reshen bishiyar shine mala'iku a cikin Annabi Adamu ne. Wannan shine halittar Allah gaba ki ɗaya. Mala'iku a cikin Annabi Adamu ne, rauhani a cikin Annabi Muhammadu ne. Shine wannan me bishiyar na me sunan Duratul Baida, ita ce kamar bishiyar. Mala'iku a jikin Annabi Muhammadu ne suka fito, rauhani a jikin Annabi Muhammadu ne suka fito, jinnu a jikin Annabi Muhammadu ne suka fito, su ne rassan. Shaidanu a jikin Annabi Muhammadu ne suka fito, mutane a jikin Annabi Muhammadu ne suka fito, dabbobi a jikin Annabi Muhammadu ne suka fito, ɗabi'a a jikin Annabi Muhammadu ne suka fito, ɗaba'i jawamidu, daskararrun abubuwa a jikin Annabi Muhammadu ne suka fito. Guda nawa kenan? To wannan abun guda takwas iya halittar da Allah yake nan a duniya. Ba wata halitta wanda mutum zai iya samo shi shine na tara. Babu. Iya halittar da Allah yake nan guda takwas. Shine Ubangiji yake fada, wai hamilu arshe rabbuka fawqahum yawma idhin samaniya. Wato samaniyatun ɗin takwas ɗin nan su ne suke ɗaukan, wato ya hamilu arshe rabbuka, suke ɗauke da al'arshin Ubangiji. Samaniyatu asnafin: mala'ika, rauhani, jinnu, shaidani, mutum, dabbobi, jamadat, a ɗaba'i'u. Wannan ya hamil arshe rabbuka fawqahum yawma idhin samaniya, samaniyatu asnafi, su suke ɗauke da duk wani abin da Allah ya yi, to kuma duk a jikin sayyidina Rasulullahi ne. Kullaha kal agsani shajarati fa huwa ainaha. An gane?
Fa huwa sallallahu alaihi wasallama ainuha, shine ainuha min kulli wajen, ta kowane fuska. Saboda haka wanda bai san annabi ba bai san shi ba. Eh, ta kowane fuska ba inda za ka zo ma annabi ne zai karɓi bakuncinka. Daga cikin annabi kake, shi ne ya zama huwal Abul awwali. Abul awwali. Ai kaga da yawa in an ce manzala uba ne, ba kowa da kuma a ciki, eh, ka ci tabaka. Ba kowa ba ne ya gane manzala sallallahu alaihi wasallama shine uba, har annabi Adam shine babansa. Ba kowa ba ne ya gane, malamai ma ba su gane ba tukuna. Ba su gane ba. In sun zo gurin iza azlama alaihim qamu, daga sun zo gurin sai zamo ya musu waji. To in suka zo ya musu waji, da suna da wanda za su ɗora su, to su fahimci annabi Muhammad shine baban Annabi Adamu. To a wannan lokacin shine asalin suka fara fahimtar inda ake nufi. In ba haka ba, an dinga tsalle kenan ana kaiwa ana kawowa, amma kuma ba a kai gurin da ake nufi ba. Domin sai ka gane annabi Muhammad shine asalin asali, sai ka gane shine asal ainu, sai ka gane huwal kullu minhul kullu badanan wa zahiran wa bahri siwahu ma lana fihi masharabu. Sai ka gane haka. In mutum ya gane, to insha Allah akwai nasara a kai. Amma mutum bai gane ba, akwai aiki. An gane ko? Wala ya tara haza, ba kowa yake ganin wannan ba, illa liman tahadda nisbatul wujudi, sai wanda aka kewaye shi da nisba na wujudi, wa baraza laul haqu ainan, yayi aka masa buruzi na gane gaskiya ainan bi aini, ya shara hazin sir kafin ya gane wannan sirri. Wa illa in ko ba haka ba, fala, ba a ganewa. Eh, ba a ganewa. Amma mutum ya bi biddika, wannan shine haƙiƙatul muhammadiyya. Shi ake kira da haƙiƙatul muhammadiyya. Ko an fahimci karatun? An fahimta? Kun fahimci yanayi gidan infiradi ahdiyatika, surar da ta bayyana. Wannan surar ta bayyana ita ce ta zamo shuhudi ne na hadaratu zati sazija al-mutlaqa. Wannan hadaratu zati sazija al-mutlaqa shi ita take ba da mu ce photocopy, amma annabi Muhammadu ba Allah ba ne, ba Allah ba ne, amma komi na annabi Muhammadu siffansa yana ɗaukan siffa ne kamar ta halaka bi a halaƙin lahi. Ai ƙur'ani siffan Allah ne. To siffan Allah kaf gaba ki ɗaya na manzo Allah ne ai. Kaf gaba ɗaya na manzo Allah ne. Babu wata siffa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai ɗauke ta ba. Amma kuma shi ba Allah ba ne. Shi ba Allah ba ne. Shi ba Allah ba ne. Wannan muna yawaita faɗa saboda malamai sun faffaɗa tuntuni. Shi ba Allah ba ne, kuma shi ba ɗan Allah ba ne. Amma tashabuhin da yake da shi shine duk ɗabi'u na Allah Manzo Allah yana da shi, ya cika, Allah ya bashi wannan ɗabi'u. Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Imam Al-Busiri ya yi magana akan manzala sallallahu alaihi wasallam. Shi Ibrahim ya yi magana akan faƙul fihi ma qad shita, faƙul fihi ma qad shita, ka faɗa masa abin da kake so. La tahtashil idra, la tahtashil kufra, idza qulta Abdullahi ne. Idan ka ce Abdullahi ne, amma sayyidu khalqihi, Abdullahi cikan abdu abdiya yadda ya cika. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi, in ka ce Abdullahi ne sayyidu khalqihi, shugaban halittar Allah, faƙul fihi ma ƙarshita, ka faɗa masa duk abin da za ka faɗa. La ta tashal idara, kar ka ji tsoron maganan da nasara suka ce annabi Muhammadu, annabi Isa ɗan Allah ne, kai kar ka ji tsoron wannan Ibrahim, baka ce mar Allah ba, baka ce mar ɗan Allah ba. Wannan shi ne. Ƙaulu wajalta minha fiha, ka sanya shi minha daga cikinta, fiha a cikinta, minha fiha, yani amin mina surati, daga wannan suran, fiha a cikinta aka sa, bi sababi in bisa ilimi, shimfiɗan ilimi, jalallahu in bisa ilimi fil wujudi, Allah ya sanya ai can Allah salli wa sallim ala ainihin rahmatar rabbaniyati, bi mana markazil fuhumi wal ma'ani, duk wani ilimin awwal wal akhiri Allah ya bayar in bisadinsa wajen annabi Muhammadu ne, wajen annabi Muhammadu ne. Saboda manzala sallallahu alaihi wasallama shine wanda a riwayan Tirmizi yake cewa ra'aytu rabbi fil manami, na ga Ubangiji na cikin bacci, fasalani, sai Ubangiji na ya tambaye ni, fi ma ya hatasimu mala'ul ala, akan menene mala'iku suke husuma? Manzala sallallahu alaihi wasallama sai ce sai na shiru, sai Ubangiji sai dafa ni, dafa irin nasa, ya ce da abin da ya ce biyadihi, mu kuma na fasaranta shi bi ƙudratihi. Da ya dafa shi ya ce hatta samitul bard, ya ji sanyin amma jami'a jasadi, dafa shi da Ubangiji ya yi, sai ya ji sanyi ya kewaye shi baki ɗayansa, in ji mazala a riwayar Tirmizi. Sai Ubangiji ya sake tambayarsa bayan ya mar wannan dafan, sai ce fi ma ya hata simu mala'ul ala, akan menene mala'iku suke husuma? Sai ce alwudu wa waqtul makarihi, yin alola lokacin sanyi, lokacin da ba a jin daɗin yi, wa naqalul huda ila masjidi, da takun tafiya in za ka tafi masallaci, daga kafanka da sauƙewa. A nan manzala sai ce fa'allamani ilmul awwali wal akhiri, sai aka bani ilimin farko da ƙarshe. A ina ka shimfiɗa ilimin? Kun fahimta? A dawo ilimin awwali wal akhiri, ilimin farko da ƙarshe an shimfiɗa shi a jikin wa?
Wannan shine in bisa da ilimi. Dama shi abin yana zuwa ne komi lokacin da ya yi a lokacin yake zuwa. Ai manzala ba kira shi da sayyidu ba sai daga baya, amma kafin sayyidu ba kira shi sai da kujerar ya zo sai aka ce to shi ne sayyidu. Komi in lokaci ya zo sai a ce yanzu shi ne kaza, yanzu shi ne kaza. Haka abubuwan komi yake faruwa a cikin hadaran Allah da manzo Allah. To in bisa dalilimi daga nan ne wa allamaka ma lan takun wa kana fadlullahi alayka. Wannan shine in bisa dalilimi. Allamaka ma lan takun ta'lam, bi ma'ana kai ne na'ibi na Allah wajen ba da ilimi. Shi ne Shehu Tijjani yake kiransa da markazul fuhumi wal ma'ani. Duk wani fahimta, duk wani ma'ani na fahimta, to sai ka zo kujeran annabi ne za ka gane. In ba ka zo kujeran annabi ba za ka gane ba. Kowane irin ilimi ne kuma duk nashi ne. Misalin fil wujudi a kaunu aljari ala haddi qauli subhanahu wataala, wanda yake gudana a faɗin Ubangiji, wala hidu da bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Babu wanda yake kewayewa da iliminsa illa bima sha, sai abin da Allah ya so. Eh, sai abin da Allah ya so. Abin da Allah ya so din shine kuma yake. Fa zalika ilm, wannan ilimin munbasidun, shi an yi masa inbisadi min hazi surati, daga wannan sura ne, shine haqiqatul muhammadiyya. Daga wannan sura ne fayya yanba'u ulum wa unsiri, shine yake bubbugo da ilimai, wa unsiri shi ke ba da asalin ilimai. Fayya lahu kalfajar jami, sai ya zamo a wajen manzala kalfajari, idan alfijir ya keto ya yake yi haske ne kawai. Ya zamo kalfajar jami kenan. Wayin shiƙu min hali zawatil wujudi, shine kuma yake kekketa daga zatin wujudu, wanda ya zamo alimu, wanda ya zamo alimu, wanda ya zamo alimu, wanda ya zamo alimu. Iya sanin da aka sa maka, ko ilimin yahudanci ne, ko ilimin nasara ne, ko ilimin ka, duk sunansa in bisa da ilimi, in bisa da ilimi. Sai ya zamo wannan ilimi ya zamo baharan, akwai wanda suke kogi, wa anharan, akwai wanda suke kududdufi ne ko rafi. Wance a Hausa ku bar haɗa gulbi da korama don ba daidai ba ne. Gulbi daban, korama daban. To wannan shi ne. Allahumma salli wa sallim ala dalilin min al-buhuri wal awani. To shine buhuri baharu, wal awani shine ƙananan koguna, shine ma'anarsa. Duk wannan ilimin daga hadaran sayyidul wujudi ne suke fita. Wasawaƙi wal khayutu, da masu shayarwa da kuma masu ɗinkawa, su ɗinke abin su aje shi. Wannan haka yake, shine jalta min hafiha, Allah ka sanya min ha daga cikin ilimin, fiha a cikin ilimin kuma. Ƙaulu bi sababiha, da sababinta, yani annal ilmal jari bi sababul ilimin kenan, al ilmu da ya bayyana in bisa da ilimi. Annal ilmal jari, wannan ilimin mai gudana fi hazi surati, a wannan sura, Wahiya yanbuhu, ta nan ne yake bubbuga. Inna ma kana, wannan ilimi yana kasancewa bi sababiha faqat, sababin waye? Annabi Muhammad. Duk wani ilimin da ya kasance yana kasancewa ne bi sababi nabi na Muhammad. Iz la illatun lima bainaha wa baina zatil haqiqa, saboda babu wata illa da za ta iya tsarewa wanda kuma take fitowa daga hadarin sayyidul wujudi min zatin nabi ila ainil haqi hatta takun laha sababan. Wannan shine ke ba da sababi. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala, Ubangiji arada hazi suratu lizatiha, yayi nufin wannan sura ne lizatiha dan shi, fa ya sababu kulli shay, shine sababin komi, waye sababin li nafsiha, shine sababi li nafsiha ga kanta, shine sai na rasulullahi. Qauluhu, fadinsa, wajalta min asari hazil azmati, ka sanya daga gurbin wannan girmama, yani samaha azamata, ka kira ta da azima li kaunaha qabdata min nuri, saboda yimki ne na haske, min nuri azmatin layi, daga hasken Allah, daga hasken Ubangiji. Wannan shine ilimu, shine kuma nurun. Faliza, saboda haka sammaha azmatu, aka mace, domin ai shi haske, shi ilimi yana zuwa ne bayan jahilci. In jahilci kuma duhu ne, ilimi kuma haske ne. Kullum in ilimi ya zo, to dole biddadi laisa bayani, kishiyoyi biyu ba sa haɗuwa, dole ɗaya zai batar da ɗaya, ko duhu ya fi ƙarfin haske, ko haske ya fi ƙarfin duhu, dole ne. Yanzu yadda rana ta hudo, waye ke tafiya da toci? Saboda ba dare ba ne, a dare duhu ne, jahilci. Wayewar gari fa haske ne. Saboda haka wancan lokacin kana neman sanin yaya za ka yi, amma yanzu tangaran ne, yadda za ka yi gudu ka tsallake rami ka yi a wancan karon ba ka san ina kake tafiya ba. To shi ne jahala. Hasken manzala ne yake ba da wannan gaba da shi yasa ya ambace shi min asari hazil azamati, daga gurbin wannan haske, ko in ce wannan girma azimu. Wa qawlu min asariha, daga gurbinta, fa inna hayya sababu, domin ita ce sababi fi izhari zawat wujudi, wajen bayyana zati na wujudu, min adabin da ba sanan ilal wujudi, suka zamo sun samu min adabin ila wujudin. Wannan muna maimaitawa da yawa har gobe malamai ba su gane wannan ba. Shi manzala ya fito ne min wujudin ila wujudin, manzala, amma kowa ya fito ne min adamin ila wujudin. Amma silan da za ka gane abun, shi annabi Muhammad ya fito ne min wujudin ila wujudin, saboda shi ne ruhu. An kira shi da ruhu ne saboda ruhin nan shi ne asalin, domin komi ya an rasa da shi, amma ta wannan hanyar aka yi tajallin ruhin. Shi ne lama halaka Allahu adama wala ma halaktuhu wala ma halakahu biyadayya rafa'a nafahatu min ruhi. Lokacin da na halicci Annabi Adamu da hannuna, lokacin bayanan na fatu min ruhi, to daga ruhi na kuma muka samu ruhi. Wannan ruhi shine annabi Muhammadu, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka izhar Izhar zawatul wujudi min adami ila wujudi bainahu sallallahu alaihi wasallam, domin shi manzo Allah laulahu, ba dan shi ba, ma azhara Allah shay'an, da Allah bai bayyana komai ba. To shi yasa mutane suke cewa an yi duniya da lahira dan manzo Allah, wahabiyawa suke cewa dan me, ai ba haka ba ne. Ba duniya da lahira dan manzala ba, an yi duniya da lahira dan mu ne, dan mu ne. Duniya da lahira dan mu ne, amma duniya da lahira an yi shi dan mu kuma mu kuma saboda manzala, amma Allah ya yi manza Allah ne dan shi. Halaktuka min ajali, na yi ka ne dan ni, in ji Allah. Wa halaktu kulli shay min ajali, min ajalika, komi kuma na yi shi ne dan kai. Komi kaga kuwa in ka ce an yi duniya da lahira dan manzala, an yi sabo? Bai ba, ba magana sabo, amma sai suka gindayo shari, suka kafe, suka ce ana nufin wa ma halaktul jinna wal insa illa liya'budun, haka suke fara. Wa ma halaktul jinna wal insa illa liya'budun, ba dan an yi duniya da lahira dan abauta masa ne. To duniya da lahira dan waye ya kai? Dan annabi Muhammadu ne. Domin sai ka bi Allah ka shiga aljanna. Shiga aljanna annabi Muhammadu a dalilin sa ne ake shiga aljanna. In ka saba wa annabi Muhammadu to an yi wuta dan kai ne. Kaga kuma ai duniya da lahiran gabaki ɗaya, lahiran aljanna ne ko wuta, duniyan wajen aiki ne. To duk gabaki ɗaya wajen aikin da ka zo yi, in ka kasa cimma nasara, ka yi aiki ka gama, ka tashi ka fada wuta, ta yi mummuna sunan man kalami, makoma ya yi muni, wali yasbillahi. Saboda haka ba samu abin nema fa, amma in ka fada aljanna an samu. To kuma wannan baya yiwuwa ka samu aljanna sai ka gane manzo Allah shi ne aikin sa yake hannunka. Komi naka sai ya zo hannun manzo Allah. Ka ce astaghfirullah, ka shayar da ruwa, ka ciyar, ka yi wani abu, komi naka sai ya zo wajen manzo Allah. Zuwansa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine manzo Allah da ya maka saini. Ma'ana shi ne amilu, shi ne amilu. Allah ya taimake mu. Laulahu, ba da manzo Allah ba, ma azaran lahu ashan min al-mawjudati, da ba wani abin da Allah ya bayyana daga cikin sababbu. Wala baqitu kullaha baqiyat kullaha fi dai ladabi, da kowane da ka sani a tarkace na nan da shi aje shi ba dan annabi ba. Wa ma'ana haza, ma'ana wannan, annahu law jarat mashiyatullahi ta'ala, da mashi'a Allah ta tafi, allati alha wajadat al-kawanu, annahu lamarin law jarat mashiyatullahi, da Ubangiji ya zartar, allati anha wajadat al-akawani, wanda akanta ne aka samar da kaunu, bi Allah ya khaluqa, a ce Allah ba zai halici Muhammadan, annabi Muhammadu ba, lajara fi mashi'ati, ba dan annabi, kaga illan kenan, ba dan samuwar annabi Muhammadu, Allah ya rubuta za a samu annabi Muhammadu, duk kaunu ba wanda na same shi. Lajara fi mashi'ati, da Allah ya rubuta da ya sanya shi a cikin ɗayyul adami, Allah ya haluka shay'an min al-wujudi, ba wani abin da na samu. Ashe saboda mashi'a ta Ubangiji ta zartar za a yi annabi Muhammadu, wannan mashi'ar shi yasa aka yi kaunu. Fazawatul wujudi, zatin wujudu gaba ɗaya, Hiyal ashbahu, shine jiki, albarizatu, wanda ta fito ana haƙiƙati sallallahu alaihi wasallam, a haƙiƙan manzala, bi manzilatil awladil barizati an abi wahidi. Wannan fazawatul wujud na faɗa farkon karatu. Ainul mala'ikati, mala'iku gaba ɗaya, kowaye daga cikin mala'ika. Ainul ruhaniya, rauhanai gaba ki ɗaya. Ainul jinnu, jinnu gaba ɗaya. Ainul shayadinu, shaɗanu gaba ɗaya. Ainul ins, mutane gaba ɗaya. Ainul dawab, dabbobi gaba ɗaya. Ainul jawabini, jamidi, duk daskararren abu gaba ɗaya. Ainul ɗaba'iyu, ainihin ɗaba'iya gaba ɗaya, gabaki ɗayansu, gaba ɗayansu, dukkansu bi manzilatil auladi min al-abi wahidin albarizat an abi wahidin, duk sun fito ne daga cikin shajaratun mubaraka. Wannan shajaratul mubaraka wahiya sayyidul wujudi. Ba dan manzo Allah ba, ba wanda za samu. Kai. Na'am. Qauluhu, da fadinta, wa min barakatiha, a cikin albarkanta, shafatu suwari, akwai kamannin sura, kullaha, dukansa, jamidiha ko jimadat, wa mutarika, ko kuma mai motsi. Ilam, ka sani, anna zawatul wujudi kullaha, zatotin a zatin halitta, kullaha, baki ɗinsa, barazat ana haƙiƙatul muhammadiyya, ta fito daga haƙiƙan manzo Allah. Jami'a wa mutaharrikiya, mai motsi, kaga na an mai da su biyu biyu, saboda mala'iku ai masu motsi ne, aljanu masu motsi ne, rauhanai masu motsi ne, mutane masu motsi ne, dabbobi masu motsi ne, haka ne? To wayannan guda nawa? Guda biyar. Jami'uha wa mutaharrikuha, har ɗabi'a yana motsi, ɗabi'a yana motsi, kaga yana cikin wayannan guda shida. To jamidin wanda baya motsi kamar dutsuna, duka baki ɗayan ka duba sun fito ne daga hadar uba guda ɗaya, wa sayyidul wujudi, daga manzo Allah ka same su. Qauluhu wa na da ta an kewaye ta bi qibali tahriki wa taskini, da fuskanta na motsi ko ɗaurewa. Yani annal awarida, duk wani abu aridi, alhalatu na hali, fi zawatul wujudi, na zatin wujudu, wai harakatun wasu kunu, shine motsi ko ɗaurewa. Hi aidan, su ma barazat fi zawatul wujudi, ya fito ne daga zatin wujudu ana haqiqatul muhammadiyya. Ana tabbatar maka ne ka gane komai ya fito daga hadarin manzo Allah ne. Fayya manudatun biha, shi yake kewaye da shi, kama anna zawatul wujudi, kamar yadda zatul wujudi, wai suwar mahsusati, shine surori masu motsi, manunatun bi haqiqatul muhammadiyya, sun kewaye ne daga haƙiƙan muhammadiyya, la wujuda laha biduniha, inda ba dan haƙiƙatul muhammadiyya ba da ba sana. Kazalika al'aradu, haka nan awaridu, alhalatu fi zawatul wujudi, wanda yake da hali cikin zatul wujudi, wai harakatun waskunu, ko mai motsi ko ɗaurarre, wa ma ya shi anha, ko abin da aka taso, min qabdin, qabdu ne, wa basdi, ko basdu ne, idawun, bayarwa ne, wa manu, hani ne, wa madahu, yabo ne, wa zammu, zargi ne, Kulle zalika, duk wannan baraza na haƙiƙatul muhammadiyya, an fito da shi daga haƙiƙatul muhammadiyya ne min azal ilal abad, tun daga farkon tashin kiyama har zuwa ƙarshen tashin kiyama, tun daga farkon azal har zuwa tashin kiyama. To wannan shine haƙiƙatul muhammadiyya. Wannan izala sun san haka? Ba sani ba. To ina ma sun yadda ba su sanin ba, ina ma sun yadda ba su sanin ba, amma mutum yana tsalle zai yi maka bayani ne, zai ce maka kawai ƙarya ne. To ta yaya za ka ƙaryata abin da nassin ƙur'ani ne, hadisi ne na manzo Allah? Dan kai baka gane ba, iza azalama alaihim qamu, daga zaran ba san abu wato babu. Wannan yadda abin yake kenan. Duk komi kuma za mu sauƙaƙe shi ɗaya bayan ɗaya har li halaka man halaka an bayyanatin, wai haya man hayya an bayyanatin. Wanda zai halaka ya halaka da hujja, wanda kuma zai gane ya gane da hujja. Allah ka taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tamla al-azala wal abad az-zamana wa ma kana madrubatan fi kulli adad bi adad ma fi lika ya hayy. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Lima. Assalamu alaikum.